Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sirbajo kashi na 7. Sako da ita yi, shi ma ya sako, dukkansu ba kaya a jikinsu. Kunna hasken ɗakin yayi, ai Sirbajo idan tana sauka a kansa ihu ta saki ta faɗi ƙasa sumammiya. A razana Al'amin yayi kanta ya ɗago ta yana girgiza ta, amma ina, ba numfashi a tare da ita. Da sauri ya je kicin ya ɗauko ruwa ya zo ya yayyafa mata. Jimawa kaɗan ta ja doguwar ajiyar zuciya, amma ta rintsa idanta sosai. Yayyayi ta buɗe amma ta ki, sai kuka take masa, jikinta na rawa. Ganin ta farko ne yasa ya ɗauke ta yi toilet da ita, yayo musu wanka, amma har lokacin ta ki buɗe ido, har suka fito bata daina kukan ba. Rigar bacci ya sa mata, shi ma ya sa nasa. Gado ya nufa da ita, ya kashe masa haske, ya rungumo ta jikin shi yana shafa mata baya dan gano me ya firgita ta har ta sume. Saboda bata taba ganin namiji babba a haka ba ne shine dalili. Har yanzu kuka take masa a kunne. Ya ce mata, "Baby, me yasa kike kuka ne? Na ce ba za ki mutu ba, amma kin ki kwantar da hankalinki. Ko wani abu kike so?" Cikin kuka ta ce, "Kaɗo, don Allah kar ka kuma nuna min macijin ɗazu, wallahi ya bani tsoro sosai, ni ban taɓa ganin maciji irin shi ba, a garin mu akwai macizai amma babu irin wannan." Dariya ta so kuɓucewa Al'amin, amma sai ya cije ya ce, "Waye ce miki ni na kawo shi? Ai zuwa yi dan ya sare ki ki mutu, shine na ce masa ai na yafe miki, shine ya tafi." Ƙara shigewa jikin shi Sirbaja ta idan ta tsorata da jin zancen nasa. Can ƙasan makoshinta ta ce, "Na gode, Kaɗo." A ɓangaren Aisha kuwa, suna barinta a gurin ɗakin ta ta wuce tana kuka, ranta kamar zai fita. Tunda take ba a taɓa ci mata mutunci irin na yau ba. Tana shiga ɗaki wayarta ta ɗauka ta kira aminanta. Cikin kuka ta shaida musu duk abin da ya faru. Haƙuri suka bata tare da bata tabbacin gobe za su zo gidan su haɗu su yi ma Sirbaja dukan tsiya, ta kwantar da hankalinta kawai, da su ake maganar. Sosai hankalinta ya kwanta don ta san aminan nata ba sa mata ƙarya, kuma tana da tabbacin sai sun rama mata. Kwanciya ta yi ranta fes don ta san gobe kashin Sirbaja ya bushe. Da misalin ƙarfe 4 na asuba ƙarar wayar Al'amin ta tashe su daga bacci, da kamar ba zai ɗauka ba, can dai ya daure ya ɗauka, jin wayar sai ƙara kira ake yi. Sunan ogan shi ya gani akan wayar, da sauri ya kwantar da Sirbaja ya ɗauki wayar. Gaishe shi ya cike da girmamawa kamar yana kallon shi, daga can ɓangaren ogan ya ce, "Alamin, duk abin da kake yi ka ajiye shi ka koma office. Gobe jirgin da zai ɗauko ka is ready. By 7:30 a.m. ka tabbatar kana airport. Saboda wani aiki ne taso na sauri wanda your attention is needed. So I'm sorry, na san ba za ka ji daɗi ba, amma ka daure dai." Ran Al'amin bai so ba, amma ba shi da zaɓi, don haka ya ce ma ogan, "Don't worry sir, consider it has been done." Godiya ogan yayi, sannan suka yi sallama ya ajiye wayar. Bai kuma bacci ba saɓanin Sirbaji da ke ta aikin bacci. Ɗakin shi ya ɗauko duk wani abu da zai buƙata ya sa a trolley ya dawo ɗakin. Sirbaji ita ma ya haɗa mata abin da ya san za ta buƙata cikin trolley ɗin. Wanka yayi ya ɗauro alwala, doguwar riga ya sa, sannan ya tashi Sirbajo. Da kyar ta tashi. Toilet ya raka ta, yace ta yi wanka ta yi sallah kamin ya dawo. Bata masa masa ba saboda ya haɗa mata ruwan wankan. Ja mata ƙofar yayi ya wuce masallaci, ko da zai fita kulle ta yi ta waje dan ya san abin da ta yi wa Aisha jiya ba hakura za ta yi ba. Karfe 6 ya dawo daga masallaci, Sirbajo tuni ta yi wanka ta yi sallah, tana zaune akan dadduma tana lazimi. Ganin shi ne yasa ta kudindine fuskar ta a hijabin jikinta, wai kunya take ji. Murmushi ya karasa inda take ce, "Baby na, kunya ta kike ji kuma yanzu? Kin ga tashi maza in shirya ki, unguwa zamu." Da sauri ta miƙe dan Sirbaja kafar yawo gare ta. Wardrobe ya je ya ɗauko mata wata doguwar riga yar kanti fara har ƙasa, ya ɗauko su pant da bra da gele da boyfriend jacket tsaf ya shirya ta. Har makeup shi ya mata, amma simple ne mata. Sirbaja ko duk kunya ta cika ta, kallon kanta ta yi a mirror ta ga ta yi kyau sosai, ita kaɗai take ta murmushi. Ba abin da ya fi burge ta irin a cuci mazan da ya mata da gashin ta, ya kuma yi mata rolling ɗin gyale ja. Takalmin ta loafers ne shi ma ja, sai boyfriend jacket baka, gaskiya ta yi kyau sosai. Ɗakin shi ya je shiro cikin kakin shi na soja, ya je ɗakin Aisha tana bacci, ko ba faɗa masa ba ya san ko sallah ba ta yi ba. Tashin ta yi da kyar ta miƙe ta ce, "Me ya kawo ka ɗaki na yanzu?" Murmushi ya ce, "Uwar gida sarautar mata, Allah ya huci zuciyarki. Zan koma gurin aiki ne, na zo na ji me kike buƙata." Wani daɗi ne ya kama ta, wato za su ji daɗin cin uban Sirbaja da kyau. Cikin sakin fuska ta ce, "Babu abin da nake buƙata sai kuɗi 400,000." Ya bata ta amsa, ya ce, "To sai na dawo, ki kula da kanki. A dawo lafiya." Ta bashi amsa daga inda take. Al'amin yayi mamakin yadda ta masa addu'ar a dawo lafiya, abin da bata taɓa yi masa ba. Ɗakin Sirbaje ya dawo, mamaki ne ya kama ta gami da tsoro ganin shi sanye cikin kakin soja. Ya gano ta amma sai ya basar. Jakarsa ya jawo ya ja hannunta ya kulle ƙofar, suka fice daga falon. Suna fitowa wani soja ya taso ya amshi kayan ya sa a boot. Suka shiga, direba ya ja su zuwa airport. Suna zuwa ba ɓata lokaci suka shige jirgi, kafin jirgi ya tashi ne ya kira iyayensa a waya ya musu bayani. Albarka suka sa masa, musamman da suka ji da Sirbaje ya tafi. Hakuri ya ba su game da rashin zuwa yi masa sallama, lokaci ne zai kure shi yasa. Ba komai suka bashi amsa, Allah dai ya masa albarka. Godiya ya kashe wayar gaba ɗaya. Sirbaje ko in banda zare ido ba abin da take yi, rungumo ta yi jikin shi bayan ya daura mata belt. Jirgin su ya daga zuwa Rivers State. Da misalin ƙarfe 9 na safe suruki suka dira gidan Aisha, lokacin ko sallah ba ta yi ba. Tana ganin su wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, kai tsaye ɗakin Sirbaje suka nufa don suna da tabbacin Al'amin bayana. Dukan ƙofar suke iya ƙarfin su kamar za su karya ta, amma shiru, ba alamar za a zo a buɗe. Can suka fara dura mata zagi gami da cewa in har ta isa ta zo ta buɗe ƙofar. Jin shirin yayi yawa ne yasa suka ce bari su tambayi mai gadi ko ta fita ne, duk da suna tantamar haka.
Duka su ukun suka je gurin mai gadin. Aisha ce ta tambaye shi ko amarya da aka kawo jiya ta fita ne? Baki ya washe ce, "Ah madam, you are so lucky, oga ya tafi da amarya Rivers State ɗazu. Dan su Sunday ne ma suka raka su airport." Ihu Aisha ta kurma a gurin tana kuka, faɗi take, "Al'amin, ka cuce ni, shine ka tafi da amarya ni ka bar ni a gida, na shiga uku na lalace, ina zan sa rayuwata?" Da kyar suruki suka ja ta zuwa cikin gidan, haƙuri suka shiga bata, ita ko ina kuka take kamar ranta zai fita. Ita ba bakin cikin rashin rama dukanta take yi ba, bakin cikin Sirbaja ta riga ta sanin gidan Al'amin na can. Har azahar Aisha bata daina kuka ba, gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi. Aminanta sai haƙuri suke bata gami da zuga ta akan ta masa rashin mutunci, kar ta yadda da wannan wulakancin. Ranar da Aisha ba sallah bare salati daga ita har aminanta. Karfe 10 na safe su Al'amin suka sauka a Port Harcourt, motocin escort ɗin shi na can ya tarar suna jiran shi. Yana rungume da Sirbaja suka shiga mota aka ja su zuwa gidan shi da ke GRA ɗin garin. Tunda suka isa gidan kan Sirbaja kusan juyewa yayi saboda tsabagen haɗuwar gidan. Gudun kar ta kunyata shi a gaban yaran shi yasa yayi sauri ya ja ta zuwa cikin gidan. Tafiya gagarar Sirbaja ta yi saboda kallon da take, Al'amin ɗaukar ta yi ya haura da ita sama, da yake gidan six bedroom ne, duplex. Ɗaki ya ajiye ta sannan shi ma ya zauna, ita ko zaman ya gagare ta saboda tsabar ƙawanci har bangon gidan shafawa ta dinga yi da hannunta. Jawo ta jikin shi Al'amin yayi ya ce, "To madan Sirbaju, kalle kallon ya isa haka. Zo mu je na miki wanka ki ci abinci dan ni office zan wuce ana nema na." Harara ta wurga masa sannan ta ce, "Ni fa kaɗu bana son irin wannan abin da kake min. Ina laifin ma ka ce in je in yi wankan, amma ƙatuwa da ni ka ce zaka dinga yi min wanka? Ni a radu na iya wanka na," ta faɗi da murguɗa masa baki. Murmushi yayi ya ce, "To shikenan, na ji, mu je in haɗa miki ruwan wankan." A toilet ɗin ma sai da suka sha daru dan ita wai tsoron toilet ɗin take ji saboda gaba ɗaya glass ne toilet ɗin, gashi gurin wankan jacuzzi ne. Da kyar dai ta yadda ta shiga, shi ma sai da ta yi addu'a sannan ta shiga. Kulle mata ƙofar yayi ya fito ya bata guri. Wayar kukun gidan ya kira ya ce shirya musu dining, ga sunan zuwa. Yana gama wayar ɗakin shi ya je shi ma yayi wanka ya sauya wasu kakin ya nufo ɗakin Sirbaju. A tsaye ya same ta da towel daidai gwiwa ta rufo wani kuma a kanta. Tana ganin shi ta juya da gudu za ta koma toilet ɗin gudun kar ya ganta a haka. Ai tana fara gudu towel ɗin da ta ɗaura ya kwance ya faɗo ƙasa. Ihu ta sa ita ma ta zauna a gurin. Haba wa Al'amin, me zai yi in ba dariya ba? Gefen gado ya zauna bayan ya ɗauke towel ɗin da ya faɗin, dariya ya ci gaba da yi mata. Sirbaja kuka ta sa mishi akan ya bata towel ɗin, amma Al'amin ko a jikin shi dariya kawai yake mata. Na kanta ta cire da niyyar ɗaurawa, wuf shi ma Al'amin ya ƙwace shi. Ai Sirbaja kwanciya ta yi a gurin rubuta ciki tana kuka. Da kyar Al'amin ya daina dariyar, kuma shi ba komai ne yake bashi dariya ba sai ganin ita mai gudun kar ya ga cinyoyinta sai ga ta tayi tumbar kuma a gaban shi. Karasawa inda take yi ɗauko ta yi cake ɗora ta akan gado. Da sauri Sirbaja ta naɗe jikinta da zanin gadon. Kukanta ta ci gaba da yi, ita ala dole ta jawo haushin ganinta da yi tsirara. Trolley ɗin kayan su ya nufa ya ciro mata wasu English wears, riga da wando pink color, wandon three-quarter ne ya haɗo da pant da bra. Man shafawa ya ɗauko a gaban miro ya zo inda take, gadon ya hau ya ɗago ta, kuka ta sa mishi ita ya ƙyale ta. Murmushi ya sannan ce, "Sirbaja, wai me yasa yake son mutuwa ne haka?" Da sauri Sirbaja ta fito da kanta daga cikin zanin gadon tana kwalo ido waje. Bakinta na rawa ta ce, "Ka ya ce maka ina son mutuwa? A radu bana so, tunda in mutum ya yi ta baya dawowa duniya. Ina son ganin innata amma an ce ta mutu, ba zan taɓa ganin ta ba, shi yasa bana son na mutu. Gudun kar ni ma nawa yaran su tashi suna son gani na a ce musu na mutu." Ta ƙarasa zancen tana kuka. Tausayinta ne kama shi amma sai dake ya ce, "Aiko in dai ba kya son ki mutu to dole ne ki dinga bari ina ganin ki ko ba kaya a jikinki. Kuma ki dinga bari ina wasa da wannan," ya shafo kirjinta. "Kuma in na dawo daga office ki zo da gudu ki rungume ni ki tsotsi baki na kamar yadda nake miki. Kuma kar ki dinga yi min musu in na ce ki yi abu. Kuma dole in ina gida baki da gurin zama sai a jikina. In dai kika kiyaye wannan to ke da mutuwa sai in kwanan ki ne ya ƙare." Wani sanyi ne ya ratsa zuciyar Sirbaja har da ajiyar zuciya, jin kaɗa ya bata sirrin dawwama a duniya. Har cewa take a ranta yoto ita ko wanka ya ce ta masa in dai zai hana ta mutuwa a radu kullum sai ta masa so 100. Cike da murna ta kalli Al'amin ta ce, "Kaɗa, na gode maka, a radu ban san da wani baki zan yi maka godiya ba. Ka yi min taimako da har abada ba zan manta ba, tunda har ka bani sirrin dawwama a duniya. Kaɗa, da me zan saka ma?" Dariya ce ta so ƙwace masa amma sai daure ya ce, "Ba sai kin gode min ba, duk yi wa kai ne. Da zaran kin ji tsoron mutuwa ki zo ki tsotsi baki na, shikenan kin tsira." Tsalle Sirbaja ta yo daga inda take ta faɗa jikin shi, bakin shi ta lalubo ta fara kissing kamar yadda ta ga yana mata. Al'amin hankalin shi ne ya soma tashi, ai shi ma biye mata yi sai da ya tuno ana jiran shi a ofis da ya samu da kyar ya ƙwace kansa a gurinta. Da sauri ya shirya ta, Sirbaja ba wani jin kunya ta tsaya mata komai a nutse. Hannun da ya ja suka sauka gurin dining suka ci abinci, ya rako ta ɗaki ya ce ta kwanta ta yi bacci. Bari ya je ofis ya dawo. Rike shi dai ta ce, "Kaɗo, kana gani dai ba zan mutu ba ko?" Kai ya ɗaga mata ya ce, "Ai in dai zaki jure duk abin da na saki, baki ba mutuwa." Murmushi ta yi masa wanda ya ƙara bayyana kyanta ta ce, "To shikenan Kaɗo, sai ka dawo." Kan gado ta je ta kwanta tana yi masa bye bye. Fita yayi shi ma yana ɗaga mata hannu ya nufi ofis. Tun daga wannan rana Sirbaja ta maida bakin Alamin sweet ɗin da ita ala dole ba ta son mutuwa. Alamin lallaɓa ta yake dan baya son damuwar ta ko kaɗan, kuma duk abin da ya sa ta bata masa musu. Yau ma kamar kullum ya gama shiryawa zai tafi training, ɗakin ta ya shiga tana kwance. Ya ce, "Baby, zan fita. Ki je ɗaki na ki gyara min duk abin da ya yi ƙura, ki tabbatar kin wanke, kin goge min, kin ji? Kuma ki yi hanzari, yanzu zan dawo, ba jimawa zan yi ba." To, ta ce ba tare da damuwa ba, ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya tsare."
Miƙewa Sirbajo ta yi ta nufi ɗakin nashi, tana shiga ta fara gyara kamar gaske ta gama gyaran ɗakin. Kan table ɗin da laptop ɗin shi da wayoyi suke ta nufa, tana zuwa ta ga su ma suna buƙatar a tsaftace su. Don haka bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta kwashe su ta kai su toilet, ta kunna famfo ta tara su a ƙasar ruwan, ta fara wanke su da soso da sabulu. Sai da ta musu saɓi uku uku gudun kar a ce ba su fita ba. Tana gama wanke su ta zo kan table ɗin ta kife su su tsani. Ci gaba ta yi da gyare-gyaren ɗakin, wani ta yi daidai, wani kuma ta yi barna. Ko da ta zo falon shi za ta gyara, rasa ya za ta yi ta ɗauki plasma ɗin falon ta yi, don so take ita ma ta wanke ta da soso da sabulu. Ganin ta rasa abin yi ne yasa ta fita gadin ɗin gidan ta ɗauko tiyo ɗin da ake bawa fulawa ruwa ta shigo da shi ɗakin. Tana zuwa kai tsaye toilet ta shiga da shi, ta sa a jikin famfo ta jawo sauran ruwan falon, kunna ruwan ta yi, haba wa ruwa kuwa fara zuwa da saurinsa. Ta ɗauko bayan ta haɗa omo da Hypo a roba, ta zo gurin plasma ɗin ta fara dirje ta. In ta yi kumfa ta sa ruwa ta ɗauraye, ita ma saɓi uku ta mata. Sannan ta koma kansu home theater, su ma ta wanke su ɗaya bayan ɗaya. Tana gamawa ta nufi leather seat da ke falon, su ma ta masa ɓarin ruwa da omo. Tana kan wanke floor ɗin falon ne Al'amin ya shigo ɗakin cike da mamaki, don tun daga falon ƙasa ya ga ruwa na gangarowa ta step. Tsananin mamaki ne kama shi ganin irin ta'asar da Sirbaja ta masa, kasa magana yayi. Ita koko a jikinta, ɗaguwa ta ce, "Kaɗo, sannu da zuwa. A radiyo sai ka min kyauta, duba fa ga yadda nake gyara maka ɗakin ka, ai na yi ƙoƙari sosai ko Kaɗo?" Al'amin ɗakin shi ya shiga na bacci, ga mamakinsa shi bata jiƙa masa shi da ruwa ba, komai tsaf yake, ta gyara masa yadda ya dace. Juyowa ya zai fito, idan shi ya sauka akan table ɗin da laptop ɗin shi suke da wayoyi, da sauri ya ƙarasa gurin. Hannu ya ɗora akai yana ta salati ganin su da ya suna ɗigar ruwa. Ko ba faɗa masa ba ya san su ma wankan ta musu. A fusace ya fito daga ɗakin ya nufo ta, Sirbaja na ganin shi bata gudu ba, dan ita bata san ta yi laifi ba. Yana zuwa gashin kanta ya damƙo, ya ce, "Uban waye ce miki haka ake gyaran ɗaki? Wai ki sai yaushe zaki hankali ne? Kullum kina girma amma iskancin sai gaba yake. Waye ce miki ki jiƙa min ɗaki?" Cikin kuka ta ce, "Ha ba Kaɗo, wannan wani irin zalunci ne, har ɗaki fa ka bi ni ka ce na zo na gyara maka ɗaki, abinda na ga yadda na wanke ma shine yanzu zaka ci min waye sani? Duba baka ga yadda na wanke maka abin da kake kallon mutane face face sai kalli yake yi, amma duk da haka ban yi gwaninta ba." Da sauri ya kai duban sa kan TV din, wani takaici ne ya sake kama shi ganin shi ma ruwa na ɗiga daga cikinsa. Sirbaja ta ci gaba da cewa, "A da saɓi uku uku na musu ina kwara musu ruwa, inda bani da gaskiya ai ɗaya zan yi in ce ma ukun, don haka ni dai ka sakar mini gashi na." Takaici ne cika Alami, ya rasa me zai mata ya wuce kawai sungumar ta yi nufa kan gadon shi da ita. Romance ɗin ta ya shiga yi ko ta ina, kuma very hot one wanda suka gigita ta don bai taɓa yi mata irinsu ba. A yi haƙuri, zan sake tsallake nan gurin. Sai da hankalin shi ya dawo jikin shi ne lura bata numfashi, a gigice daga ta ya kamo ta zuwa jikin shi, idanuwanta sun yi sama sai fari yake gani, gashi jikinta ya ɓaci da jini. A kiɗime ya tashi ya sa kayan jikin shi, ita ma ya sa mata nata, ya ɗauke ta da gudu ya nufi mota, ya kwantar da ita a baya, ya shiga mazaunin direba, da sauri mai gadi ya buɗe musu gate ya fice. Gudu yake akan titi ba na wasa ba yana share hawaye, addu'arsa Allah ya sa ba kashe musu yarinya yayi ba. Gidan su Usman ya nufa dan matar Usman din doctor ce, kuma akwai asibitin ta a gidan da take duba marasa lafiya. Ko da ya iso gate din gidan Usman bai jira a buɗe masa ba, da motar ya daki gate din ya buɗe ya shiga da gudu. Mai gadin gidan ne ya fito daga ɗakin shi a guje dan ganin me ke faruwa. Usman ma shi da matarsa Hafsat da gudu suka fito daga cikin gidan Usman har da bindigarsa a hannu. Ganin motar Alamin ya sa Usman ƙarasa gurin, haka yayi daidai da fitowar Alamin din, fuskar shi sharkaf da hawaye. Da sauri Usman ya isa gare shi yana tambayar, "Lafiya friend kake kuka, me ya faru?" Fadawa jikin Usman yayi yana kuka ya ce, "Sirbaju," sai kuma yayi shiru. Usman ya ce, "Cool down and tell me what is happening." "Na kashe ta," ya ba Usman amsa cikin ƙaraji. Usman ya ce, "What? Are you crazy? Where is she now? Tell me." Ya faɗi yana mai dakawa Alamin tsawa. Jiki a sanye Alamin ya buɗe bayan motar inda Sirbajo ke kwance. Jinjina gare ku 'yan tsakar gida. Ku yi min afuwa mu kwana a nan. Mu haɗu da ku a jibi insha Allahu inda zan kawo muku kashi na 8. Na kasance yau na tashi da yanayi irin na mura wanda za ku ji a cikin muryata. Na so na nemi afuwar ku har sai na warke kafin na ci gaba da kawo muku wannan labari, sai na ga cewa in na haka kuma za ku shiga wani hali. Don haka na ce bari dai ne ƙoƙari na kawo muku shi ko da babu yawa. Kar ku manta ku yi subscribe ɗin tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.